Kamar yadda aka faɗa a cikin Bible a Gospel of John Sura na 16 aya na 12 zuwa na 14, Annabi Isa tsira da amincin Allah ya ce, ina da abubuwa da dama da nake so na gaya muku, amma yanzu ba za ku iya jurewa ba, amma shi da ke da ruhi na imani zai zo, zai shirar da ku zuwa ga gaskiya. Ba zai magana tsagoran kansa ba, zai magana ne akan gaskiya. Zai gaya muku abubuwan da za su faru kuma zai daraja sunana. Tambaya, wa yake nufi ne? Manzon Allah tsira da aminci. Yanzu bayan zuwa Annabi Isa ko wani shugaba addini da ya zo yake daraja sunansa kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Daidai ne ka faɗa. Da kace duk wanda yake koyarwa Annabi Isa tsira da amincin Allah zai je wuta, kace na yarda da wannan maganan. Haka ne. Mutum ba zai taɓa zama musulmi ba matuƙar bai yarda da Annabi Isa tsira da amincin Allah ba. Dole kuma mu ce tsira da amincin Allah, amma kai zaka iya cewa Jesus. Ba zan iya cewa Isa kawai ba, sai na ƙara da tsira da amincin Allah saboda kimansa a gurinmu. In har ba na ƙara masa da cewa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to lallai na yi kuskure. Wanda bai da ilimi zai iya kiransa zalla, amma sai na ƙara da tsira da aminci. Na gaya maka, ba musulmin da zai zama musulmi in bai yarda da Annabi Isa tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Mun yarda yana ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan aikin Allah madaukakin sarki. Mun yarda cewa mun yarda haihuwarsa ya kasance na ban al'ajabi ba tattare da uba ba, wanda wasu mabiya addinan ba su yarda da haka ba. Kuma mun yarda yana tayar da matattu, amma kuma da ikon Allah. Mun yarda yana warkar da wanda aka haife su da makanta idon su ya buɗe da ikon Allah. A nan kan mun yi tarayya da ku. Amma na sa abin da kake nufi. Idan kai ka ce in yarda da Annabi Isa, kana nufin me kake nufi? In yarda shi Allah ne, haka ne? Ka kunna laspikanka. In ka ce in yarda da Jesus, kana nufin yarda shi annabi ne? A kalamina na yadda shine hanya, shine gaskiya kuma shine rayuwa. Me kake nufi? Ina nufin shine Allah maɗaukakin sarki. Ɗan uwa ya yi tambaya saboda wasu surori a suran John, wannan dai suran. Ni zan gaya maka daidai inda suran take a cikin Bible, kar ka damu. A daidai ina take? A John ne sura ta 14, kuma duba. A aya na nawa? Zan buɗe Bible in gaya maka. John sura na 4 aya na 16. Ba a aya na 16 ba ne, aya na 6 ne, ba aya 16 ba. Ya guri Mr. Zakir, ni ba kai zaka koya mun Bible ba, kawai ka duba, ni na gaya maka ga inda yake, haka ne abun yake a Bible. Dan uwa, ba sai mun yi musu ba, ka ciro Bible daga cikin jakanka ka duba. Ba musu, ka ciro Bible daga jakanka ka duba kawai. Zaka gani yana Gospel of John ne sura na 14 aya na 6 ba aya na 16 ba. Kuma ka ce Annabi Isa tsira da amincin Allah ya tabbata ya ce wai shi Allah ne. Zan zo kan tambayanka, amma kafin nan bari in jaddada maka kalma ɗaya. Na karanta Bible, babu wani bayani ko da ƙwaya ɗaya daga bakinsa kaf cikin Bible inda Annabi Isa shi da kansa ya ce ni Allah ne ko ya ce a bauta masa. Na sha faɗa, in akwai wani Kirista da zai nuna mun magana guda ɗaya daga bakinsa inda shi da bakinsa aka ce ya ce a kaf cikin littafin Bible inda Jesus shi da kansa ya ce shi Allah ne ko kuma ya ce a bauta masa, na shirya zan karɓi addinin Kiristanci. Ba ina magana da yawon 'yan uwana musulmai ba ne, ni ne a ƙashin kaina na gaya maka hakan. Ni ɗalibin karanta addinai ne. Ka karanta littafin Bible, ni ma na karanta littafin Bible. Na ji kana cewa ba ni zan koya maka Bible ba. Nabi Isa tsira da aminci yana cewa idan kuka faɗi gaskiya, gaskiya zai kai ku ga tsira. Zan gaya maka gaskiyan yau, kuma in Allah ya da gaskiyan zai tsirar da kai. Idan kana karanta Bible, Annabi Isa tsira da aminci yana cewa a cikin Gospel of John Sura na 14 aya na 28 yana cewa babana ya fi ni. Haka a Gospel of John Sura na 10 aya na 29 yana cewa mahaifina ya fi kowa. A Gospel of Matthew Sura na 12 aya na 28 ina cire shidanu ne da izinin Ubangiji. Gospel of Luke Sura na 11 aya na 20 ni da umarnin Ubangiji nake cire shidanu. Gospel of John Sura na 5 aya na 30 ni a karan kaina bana iya komai, in har zan yi hukunci, hukunci na adalci ne, bana bin son raina sai dai abin da babana ya so. Wanda ya ce baya abu ra'ayin kansa sai dai ra'ayin Ubangiji, to wannan musulmi ne. Annabi Isa tsira da aminci musulmi ne, bai taba cewa shi Allah ba ne. An yi bayani kuma a littafin Acts Sura na 2 aya na 22 an ce, ya ‘ya'yan Banu Isra'il, ku saurari wannan Jesus na ƙasar Nazareth, mutumin da Allah ya aminta da shi a tsakaninku, yana da mu'jiza da lamari na ban mamaki wanda Allah ya lamunce masa yakan yi a tsakaninku. Mutumin da Allah ya zaɓe shi a tsakaninku, wanda yake mu'jizozi da abubuwa na ban mamaki wanda Allah yake lamunce mishi, kuma ku ne shaidu. Kaga a nan littafin Bible ya faɗa a bayyane cewa Annabi Isa mutum ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan aiken Allah, amma ba Allah ba ne. Ka kira aya domin kare hujjanka.
A cikin Gospel of John Sura na 14 aya na 6, wanda yake cewa, wanda Annabi Isa da karan kansa yake cewa, "Ni ne hanya na gaskiya da kuma rayuwa, ba wanda zai iso zuwa gurin mahaifina sai dai ta gurina." Wannan an faɗe shi ne saboda wani abun da ya taɓa faruwa. Haka a Kur'ani akwai sababin wasu ayoyi domin wani yanayi da ya faru. To kaga haka ma malaman Kiristoci sukan yanko wani abu daga cikin Bible. To bari in gaya ma gaskiyan abin da ya faru, ka buɗe Bible ɗinka. In kana kokwanto, ka buɗe Bible. Ƙarin bayani, ka je Sura na 1. Gospel of John Sura na 14 aya na 1 yana cewa, kan me yasa kake jin tsoro? Annabi Isa tsira da aminci ya ce, in kun yi imani da Allah to ku imani da ni. A can a sama a gidan mahaifina akwai gidaje da yawa, kuma zan je can domin in shirya muku gurin zama. Kuma in na tafi zan gaya muku, kuma inda na je kuma za ku zo. Ba ku san inda zan je ba? Suka ce a'a. Sai suka ce masa, ka nuna mana hanya don samun tsira. Cin ne Annabi Isa tsira da aminci ya ce musu, ni ne hanyar gaskiya da rayuwa. Da Thomas ya tambaya Annabi Isa tsira da aminci, ka nuna mana hanyar Allah, shine Annabi Isa ya bashi amsa, ni ne hanyar gaskiya da kuma rayuwa, ba wanda zai isa gurin mahaifina sai ya biyo ta gurina. Mun yadda a wancan lokacin na wani manzo, kowane ɗan aikan Allah shine hanyar gaskiya da kuma rayuwa. Ba wanda zai samu tsira a gurin Allah sai ya bi ta gurin manzon zamaninsa. A lokacin Annabi Isa, na yarda da maganan Bible, Annabi Isa tsira da amincin Allah shine hanyar gaskiya na rayuwa da tsira. A wancan lokacin ba wanda zai samu tsira a gurin Allah sai ya bi koyarwar Annabi Isa tsira da aminci. A lokacin Annabi Musa shine hanyar gaskiya, rayuwa da tsira. Ba mutumin da zai samu tsira sai ya bi koyarwar Annabi Musa a wancan lokacin. Amma a yau Annabi Isa tsira da aminci ya ce akwai abubuwa da yawa da nake so na gaya muku. A Gospel of John Sura na 16 aya na 12 zuwa na 14, ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, amma yanzu ba za ku iya juran su ba. Amma shi wanda zai zo da ruhin gaskiya zai shiryar da ku zuwa gaskiya. Ba zai magana akan kansa ba, za ku saurari duk bayanansa, yana gaya muku abubuwan da za su zo, zai kuma martaba ni. To a lokacinmu na yau, a zamanin nan da muke ciki yanzu, Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah shine hanyar gaskiya, rayuwa da kuma tsira. Ba wanda zai samu yardan Allah sai ya bi ta koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi Muhammadu tsira da aminci shine dan aikan Allah na ƙarshe. A zamanin da muke ciki yanzu, ba tattale da lura wai ko kana zama a ƙasar Amurka ba, Canada, UK, India ko kuma Saudi Arabia, kowane ƙasa kake a duniya, a duk kowane ɗan adam a yau, Annabi Muhammad tsira da amincin Allah shine kawai hanya na gaskiya da rayuwa. Ba wanda zai samu tsira a gurin Allah sai ka bi koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma duk sauran littattafan addinai suka nuna, har da Bible. Ina ga yanzu ka samu haske akan gaskiya, ina kuma maka fatan za ka zo ma gaskiya kuma gaskiya za ta tsirar da kai.